In har wasu taruka waɗanda ake gabatarwa a cikin harkar nan ana cewa malam ya yi irshadi ne ake aikata su, sannan har ake tada jijiyan wuya wurin aikata su, to ina ga kuma haƙƙin shahada wanda jagoran da kanshi ya ba da umarnin da a aikata kuma a biya, sannan shi da kanshi kuma yana biya, sannan kuma iyalansa ma suna sauke wannan haƙƙin. Sannan kuma wannan magana ya faɗe ta ne akan dandamali kuma a bainan nasi, ya ba da umarni da a aikata shi. So kun ga kenan su ya kamata a ce an fi ba mu muhimmanci wurin biya, tunda shi wannan ya yi umarni ne su akan kuma wanda aka ce ya ce a aikata ne. To Malama Hauwa'u, bari in dawo kanki. Inda a ce har zan iya baku shawara a matsayinku na 'yan Youth Forum, to da sai in ce muku waɗannan tarukan da kuke gabatarwa, mai ɗau misali kamar mu'tamar. Na san cewa ai akwai registration da ake yi kafin a biya, haka ne? To da zan iya cewa haƙƙin shuhada, receipt ɗin kenan, ma'ana ya zamana cewa yana cikin shi ma shaida ko kuma abin da zaka nuna ya zamana ya shiga cikin registration wa'inda sai mutum ya biya kafin zai shiga. Sannan bayan ya nuna kuma ya zamana cewa ku Youth Forum ɗin kuna da stamp wanda kuke da shi na musamman waɗanda kuke sawa kenan a jikin cewa mutum ya biya. Muna sa rai idan har aka yi haka za a samu canji wurin ganin cewa matasa suna sauke nasu haƙƙin na biyan shuhada.
Insha Allah, na yaba da wannan idea naki, ko kuma in ce shawarar da kika ba mu, kuma mun gode. Insha Allah zan ɗauki abin kuma zan je na sanar da waɗanda suke gaba da ni a wannan tafiya. Zan kai ga 'yan uwana matasa.
To masu kallon mu, insha Allah duka-duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu tare da ita baƙuwar tamu Malama Hauwa'u. Mun ji irin faɗakarwar da ta yi a kan su matasa wurin ganin cewa sun sauke haƙƙin shahada. Sannan kuma mun ji yadda take cewa za ta kai ƙorafinmu wurin wanda suke da ruwa da tsaki wurin ganin cewa an tafiyantar da al'amarin. Insha Allah ga wanda suke da sha'awar shigowa wannan zaure namu domin ba da tasu gudunmuwar, za su iya tuntuɓar mu a YouTube channel ɗinmu da kuma Facebook ɗinmu at Shahidanmu TV. Ni da na gabatar, Zainab Abdullahi. Assalamu alaikum warahmatullah.